بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم.
Ya waye ba Ahmad ba Hamid ba Mahmud Shahidi أتى يوم البلاء وأحمد وحامد ومحمود شهيدي يا أحمد يا شهيدي ba mu manta ba. Ya Ahmad ya shahidi ba mu manta ba. Wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ba lalle ko kuka yi kan wannan
A Zariya jahiliyar kamar wa 'yan uwanmu an kashe 'ya'yan Sidi, dole mu ɗauki fansa.
Stay up! Stay put!
Shuhada. Haka tsari na ilahu yake, wanda ya fi shi zuwa ƙarshe, za ya rabau, za ya rabau, za ya rabauta kamar shuhada. Da kuka wa Rabbana dukan
Mun shaida kun cika shuhada.
Sayyidina Ahmad, Jarumi na Mahmud, bani mata Hamid, sanda ya shahada.
Kowanne yana da minti 5 da suka haɗa, sai muka ba su minti 10 su. Insha Allahu masu shigowa na gaba su ne ‘'yan jeshi Alila Akbar alaihi salam, sai su kasance cikin shiri ko kuma su gabatar iyalan waɗanda aka harba suka yi shahada a waƙiyar Kudus. Duk wanda ya zo akwai rumfar da za su zauna daga nan kusa da inda masu kayan magana. Wannan kare ne muke kallo daga 'yan jeshi Alila Akbar alaihi salam.
الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. اللهم ارزقني بالتوبة قبل الموت، والشهادة عند الموت، والعفو عند الحساب، والجنة الفردوس بعد الحساب. اللهم ارزقني بزيارة الحسين الشهيد عليه السلام. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
صل على محمد.
Ye. Ilja. Shijab. Alo. Kumse Ilja. Shijab. Alo. Tumbi. Ibamba Tumbi. Shijab. Alo. Ali. Ali. Lord ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya shahadan Abba.
Ya Hamid, ya Mahmud, ya Shahadan Abba.
Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya shuhadan Abba.
Ya Shahadan Abba.
Bismillah ya Rabbi ya mahalicci jallalla.
Shuhada.
Yo salati a gurin manzo da Rasulillah.
Shuhada.
Sa da yayan sa don ko su ne alqurba.
Shuhada.
Daga nan har zuwa kan kayan mahali sirri.
يا سيد أحمد حامد شهداء Sai kuka zamto a zamanina, kun ba da tunan ku tare da dena.
Ali, kana ɓata mun hoto, kana wuce mun. Da an ɗauka aka ce sai dai a ɗauka
Amma wa Muhammad. واجب قوموا لزيارة الشهداء. صلوا على محمد وآل محمد. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله صلى الله عليه وآله. السلام عليكم يا أنصار إمام السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين علي السلام. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي عليه السلام. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله الحسين الشهيد عليه السلام. السلام عليكم يا أنصار أئمة المعصومين عليهم السلام. السلام عليكم يا أنصار مولانا سيد إبراهيم زكزكي حفظه الله. السلام عليك يا سيد أحمد بن سيد إبراهيم زكزكي حفظه الله. السلام عليك يا سيد حامد بن سيد إبراهيم زكزكي حفظه الله. السلام عليك يا سيد محمود بن سيد إبراهيم زكزكي حفظه الله. السلام على سائر الشهداء من أبناء سيد إبراهيم زكزكي حفظه الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ga hanya an kama ‘yan uwa. Ya Allah.
Shin a cikinku wane ne ya shirya aiki domin Allah?
Ga muna.
Wane ne ya shirya aiki domin Allah?
Ga muna.
To idan har mun shirya aiki domin Allah, takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Kun kashe kowa da kowa a wajen? Kashe kowa da kowa. Ba Shi'a! Ba Shi'a! Ba Shi'a! Hello? Hello, Oga? Eh, haka ne, haka ne. Eh, plan A ba mu cin mashi ba. Eh, haka ne. Eh, ba mu kama malamin nan. Amma plan B, komi ya yi daidai. Domin kuwa mun kama wasu daga cikinsu. Har ma mun kashe guda ɗaya. To, ba komi, ba komi. Eh, za mu ci gaba. Abin da nake so da ku, ku je ku tara ƙarfi. Zan je in ɗauko wasu. Ku tabbata kun danna ma zuciyar nasu wuta. Me nake nufi da zuciya? Malamin nasu ku danna mar wuta. Duk wanda ya ratsa, ku kauda shi. Ba yaro, ba babba, ba tsoho, ba tsohuwa. Na tabbata idan muka danna, duk watsewa za su yi. Babu mai iya tare mu. Ni ne uku. Na tabbatar.
والصلاة والسلام على أفضل الرسل سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه خاصة المنتجبين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, abin da zan iya cewa shine duk wanda ya ce Allah ya tsayu a haka, duk wanda ya ce Allah ya tsayu a haka, to lallai zai ga jarabawowi kala-kala. Alal misali, wani mutum ya zo gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake tambayar shi akan addini, sai Annabi ya ce mashi, ka ce mashi amantu billahi summa istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya. Kuma akwai wanda ya zo yake tambayar manzo Allah ainihin addini, sai ce qul la ilaha illallah summa istaqim, ka ce la ilaha illallah sannan ka tsaya. Ma'ana in ka ce la ilaha illallah ana nufin sai ka ja ka tsaya, ana nufin ka tsaya kada ka yi wani abin da ya saba wa kalban la ilaha illallah. Matuƙan ka faɗi wannan kalma a bisa haƙƙinta, lama budda ne za ka ga jarabawa. Alal misali, a kafiran farko sun san kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka da zarar mutum ya faɗa, ba abin da yake faruwa a gare shi sai kisa, sai jifa da sauransu. To me yasa nake wannan la ilaha illallah bai bambanta da la ilaha illallah farko ba? Amma yanzu in ka ce la ilaha illallah ba mai damuwa da kai. Inda za ka dinga faɗin la ilaha illallah, watakila wani mutum ya ce ga mahaukaci na, wani ya ce maka kila zikiri kake yi, ko kuma wani ya ce maka almajiri. Me yasa haka? Saboda an bar turbar la ilaha illallah. La ilaha illallah wanda muke faɗi bai hana mu yin abin da ba abin da Allah ya ce a yi ba, bai.
Hana mu biyayya ga mahukunta azzalumai wanda ba sa bin dokokin Allah, kuma suna ƙabawa mana dokoki, muna bi dokokin nan ya saba mana Allah. Wannan shi ne yasa. Amma mata ma za ka ce la ilaha illallah, ka tabbatar da wilaya da baranta ga kowa in ba ga Allah ba. Shi ma'anar kalmar shahada kenan, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na aje komai, na watsar da komai, ba zan yi komai ba sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah ya zo da shi. To ma dama ka ce haka, za ka haɗu da jarabawowi kala-kala. Allah subhanahu wa ta'ala da cewa a cikin suratul Tabaraka, huwa allazi halaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya gwada ku, ya ga waye ya fi kyakkyawan aiki. Kenan rayuwarka gaba ɗaya ba za ka yi ba sai yadda Allah ya ce. Kazalika duk abin da kake yi addini ne, ko me kake yi addini ne. Inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lak wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Inna salati, sannan sallar da nake, wa nusuki da yankan da nake, ragon suna ne ko ma wani irin yanka ne, wa mahaya da rayuwa na gaba ɗaya, wa mamatiya da mutuwa da lillahi rabbil alamin, ga Allah ne ubangijin talikai, la sharika la, bai da abokin wa bi zalika umirtu, da haka aka umurce ni, wa ana awwalul musulmi, ni ne farkon musulmi a al'umma. To yawa a gurguje zan iya cewa wannan kalma shine yake maimaita kansa, shine ya faru akan su Sayyid Ahmad da Hamid da Mahmud. Saboda har kullum in mutum ya yi shahada, ba laifi mai shahada yi ba, laifin shi ya tsaya a tuban Allah, shine kawai laifin shi. Ɗazu na ake kira da yake cewa duk abin da suke so su ƙagama mana baya yiwuwa, suna nufin su nuna mana a matsayin mu 'yan ta'adda, amma su suke ta'addanci a kanmu. Meye ka sami mutumin da ba yi da makami ka buɗe mashi wuta, illa in ma zai ɗauki makamin bai fiye ɗauki dutse ba, kai ko kana da ɗan kana harbinsa, amma kuma kana so ka nuna cewa wai shi ne ɗan ta'adda, kai ba ɗan ta'adda ba ne. Wannan wani irin hukunci ne? Wannan wani irin al'amari ne? Sannan a dokokinsu sun yarda cewa a yi, wato in ce zanga-zangar lumana. To zanga-zangar lumana, me ake nufi da zanga-zangar lumana? Shine fita da nuna juyayi ko kuma nuna alhinin abin da kuka yarda da shi ba. Wa'annan sun Sayyid Ahmad sun fita ne akan nuna zalunci da ake ma al'umman Falastinawa, ba sa ɗauke da komai, amma dubi abin da ya faru a gare su. To haka kuma kai ɗin nan kada ka taɓa tsammanin cewa ma dama ka za ka bi tafarki irin
Kowa gyara zama
abin da ya same su zai same ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, makasudin haɗuwanmu a nan shi ne tunawa da ainihin shuhada Muna tunawa da waƙen Kudus ɗin ne a ranar 25 ga watan Julai. Don shi kan zama zaune ne don kusan wannan karin ya kasance ƙarshen Ramadan. Shi ne 8 ga Ramadan mu a wurin mu a wannan shekara. Wasu mutane ruwa ya dama sun ce 27 ne, amma mu a lissafin wurin nan 28 ne ga Ramadan. Haka yake a Najeriya a lokacin. To, da yake miladiya da kamariya suna bambanta. Akwai tazaran kwana 11 tsakanin su, don haka wancan lokacin ya faɗo daidai wannan lokacin ne da damina. Amma yanzu Ramadan ɗin na fi cewa damina. Yanzu da ruwa ya faɗa lokacin zafi sai sanyi. To yana bambanta da an daɗe da Ramadan yanzu har mun zo har mun shiga Al-Muharram. Sai zama da yake muna amfani da shamsiyya ne, shi yasa ya zama daidai wannan lokacin muke tunawa da wannan wani.
الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Haka kuma an sha kuma shekara. 25 ga watan.
اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على سيدنا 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 محمد وآل محمد. عجل فرجهم. Allah ka albarkaci wannan taro namu. Allah ta'ala, duk wanda ya zo wannan muhalli da wanda ya zunubi, Allah muna roƙonka, Allah ka yafe mana dukkan zunubanmu, ka yaye mana dukkan damuwoyinmu, dukkan kurakuranmu. Allah ta'ala ka yafe mana. Allah, duk wanda ya zo da wata buƙata a wannan muhalli wanda akwai bayan buka alkhairi gare shi duniya da lahira, Allah muna roƙonka ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi na duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka karɓi shahadan waɗannan shahidanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ka yi amfani da tsarkaken jinanen nasu da aka shekara ya zama ban ruwa ga wannan itaciyar musulunci da ke ɗagowa, ya zama na ainihin sanadin tabbatar musulunci a wannan ƙasa tamu da ma duk duniya baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka dukkan marasa lafiyarmu da waɗanda ka raunata tun wancan lokaci da ma waɗanda ka raunata daga baya, Allah ka ba su lafiya. Da waɗanda ma suke da rashin lafiya a asibiti da gida, Allah ta'ala ka babba kowa mara lafiya lafiya, ainihin kai ne mai bada lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka, ka san damuwoyin mu, Allah ta'ala ka yaye mana baki ɗaya. Allah ta'ala ka haɗa zukatanmu, ka shiryatar da mu, ka ba mu sabati a wannan tafarki. Allah ka ba mu sabati, Allah ka sa ƙarshen mu ya zama ainihin cikawa ne bisa tafarkin da ka azurta mu da shahada tafarkin ka ƙarshen rayuwar mu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Waɗanda kuma miyagu masu azabtar da al'umman musulmi, masu makirce makirce, Allah ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah ka shiga tsakanin mu da dukkan makiya, waɗanda muka sani da waɗanda ma ba ku sani ba. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم الف بيننا وبين احبابك في دار الدنيا دار القرار، وباعد بيننا وبين اعدائك في دار الدنيا دار القرار. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
Ga ya can, ga ya can.
Caji na haka saboda.